137 a Aqidatut Tauhid. Malam ya ce al-awwal, fuska ta farko daga cikin fuskoki guda uku, umumun nahyi, gamammen hani daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Wala mukhassisa lil umum, kuma ba wata magana ta annabi da ta keɓance ta ware wannan gamammiyar magana ta shi. Kaga annabi a hadisi kamar da muka karanta can sati ya faɗa cewa laya shirka ce. A hadisin Abdullahi bin Mas'ud, riwaya Imam Ahmad da Abu Dawud da Ibn Majah da Imam Al-Hakim, annabi ya ce inna ruqa wat tama'im wat tiwala shirkun. To wannan at-tama'im, annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a wannan hadisi cewa shirka ne da Allah. To wala mukhassisa lil umumi, ba wani abin da ya keɓance wannan kamammiyar magana ta layu da ya faɗa. Ba samu wani hadisi ba na annabi inda ya ware wata laya ce banda laya nau'i kaza. Ai kaga wajen ruƙuya ya ware, ya ce babu laifi ga ruƙuyar da yake ba shirka a cikinta. Shi karan kai ne ya yi ruƙuya, malam ya gaya, kuma ya yi umarni a yi ruƙuya, kuma an yi ruƙuya an faɗa mai kai don mun ji sati da ya wuce. Kaga ana sai ya ware ruƙuya cewa ita kaza, amma wurin laya ba, a wurin laya ba kuma ya ware ba inda aka ware wannan. Kaji fuska ta farko, cewa laya haram ce, shirka ce da Allah, magana ta zo dunkule, kuma ba wata magana annabi sallallahu alaihi da ya ware ya ce banda laya nau'i kaza ba. Asali fuska ta biyu daga cikin fuskoki uku da yasa cewa eh sahabbai da tabi'ai da atba'u tabi'in da alimai da suka ce laya ko wace iri haram ce, shirka ce. Fuska ta uku da ke nuni akan wannan a fuska ta biyu shine saddun zari'a. Saddun zari'a, taushe kafa wanda ke kai mutane zuwa ga shirka, taushe hanya wanda ke kai mutane zuwa ga shirka, tare hanya, tare kafa wanda ke kai duk abin da ka faɗa yayi. Fa innaha tufdi ila ta'liqi ma laysa mubaha, domin cewa eh a sa laya ta Qur'ani zalla, malam ya ce to tufdi yana kaiwa ila ta'liqi ma laysa mubahan, zuwa ga sa sarka marataya layar da take ba halal ba. Kaji abu na biyu. Abu na farko, manzon Allah bai ware ba ko na aka tsaya shi ke ga hadisi ya ce laya ko wace iri shirka, babu inda ya ware ce banda ta kaza, shi ke nan kare. To na biyu ba cewa eh a riƙa yi, to wannan a cewa kai ka ai shi ya fi, to toshe kafa ce mai iya kai mutane ga shirka, ta hanya ce da ke kai mutane zuwa ga shirka. Saboda an ce a yi layar ta Qur'ani ya halatta kaza kaza, to daga nan wanda an jahili da wanda shari'a ya samu nasara a kan shi da wanda ke biyar son rayuwa ta sai ma ya rabu da wanda a halal ɗin ya kai kai ne ga wanda take ta shirka ce da Allah. Wannan abu na biyu ke. الثالث fuska ta uku, annahu idan allaka shay'an min al-Qur'an, idan mutum ya rataye wani abu na Al-Qur'ani ko ya saka wani abu na Al-Qur'ani da sunan laya, faqad yamtahilu al-mu'alliq, abin al-mu'alliq ya ce to hakika shi wanda ya sarka laya to zai walakanta, zai to layar Qur'ani, to zai walakanta ta, ya tozarta ta. Bi hamlihi ma'ahu fi hali qada'i al-hajati wal istinja, na zama washe ɗauke da ita lokacin da yake biyan buƙata, yake yin tsarki. Mutum ya saka walayar Qur'ani a wuyan shi, ko a ƙugu ne, ko a damce ne, ko mace ta sa a tsoron kanta, ko mutum ya sa cikin zariyar wando ne, ko ya sa cikin socks ne, to zai je fitsari, zai je kashi. Yaya ga layar kuma Qur'ani, ayatul kursi misali, qul huwa, falaki, nas misali, amana rasul misali, ga kasa kunne kana tutuga ayatul kursi ga duwayenka, yaya kenan? Ka san ba yawa shi muke da Qur'ani.
Ka gani? Wala ce to irin wani hau zalik da abin da ya kama da wannan, irin wani kwanciyar aure da iyali, ga ta da laya ga kai, ga ta ana jima'i da ita, ga shi da laya ga kuku, ga shi da jima'i. Eh? To da irin wannan, ga ta da laya, ga ta tana haila, layar Qur'ani kuma haila take, ga Qur'ani ga jikinta. To shine wani hau zalik, duk ire-iren abin da za ka sa cikin misalin mutum na ɗauke da ayar Qur'ani ga jiki nai yana biyan buƙata makewayi, to duk ire-iren waɗannan abubuwa kawo su, wani hau zalik da makamancin wani ta kawo su. Malai ce to kaga waɗannan abubuwa ko ka dibe su zai nuna ma cewa eh lallai rashin yin laya ko wace iri ko kuma yin laya ko wace iri zama wata haramun shi ne fi zama daidai saboda cewa wanda ta Qur'ani. Allah maɗaukin sarki ya sani. To wannan ke mun ji dangane da abin da ya shafi ɓangare kenan na farko yanzu na ita laya ya gare. Wannan ya kamata wancan satin mu sa shi, amma mu sa saboda lokacin mun.